Sunan Allah mai rahama mai jinƙai, za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a inda Balukiya ya ji an ambaci Kadaru, ya zabura domin ya je ya haɗu da Kadaru. A nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. To bayan wannan bawan Allah Balukiya ya zabura domin ya je ya haɗu da Kadaru, inda ya kama hanyar tafiya domin ya je ya haɗu da Kadaru, ya samu ƙarin haske a cikin wannan tafiya tashi, domin ya je ya haɗu da annabin tsira, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan tafiya ta wannan bawan Allah Balukiya, ya haɗu da abubuwa kala-kala, a inda ya haɗu da wata macijiya. Inda wannan macijiyar ta tsare wannan bawan Allah Balukiya, take mai tambayoyi akan cewa daga ina yake, kuma ina zai je, kuma sannan waye shi, ɗan waye shi. To wannan macijiya da Balukiya ya haɗu da ita a cikin wannan tafiya tashi, sai wannan macijiya sai ta yo kan Balukiya. A yayin da ta yo kan shi, sai ya ga wasu kalar macizai suna kewaye da wannan macijiya. Idan ta motsa, sai su ma sauran sai su motsa. To ana cikin haka sai wannan babbar macijiyar ta buɗe baki ta yi magana da Balukiya, ta ce da shi, "Ayyuhal khaliqul makhluq, ya kai wannan abin halitta, man anta, wane ne kai, wa ma ismuka, kuma ya sunanka?" Kultu, sai na ce, ismi Balukiya, sunana Balukiya, wa ana min bani Isra'ila, kuma ni ina daga Banu Isra'ila ne, min waladi Ibrahim al-Khalil, daga cikin ‘ya'ya Annabi Ibrahim, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Fa akhbirni, ki bani labari, ayyatuhal hayat, man anti. Ya ke wannan macijiya, wace ce ke? Qalat, sai ta ce, ana muwakkalatin bil hayati, ni ce aka wakilta akan dukkan macizai, wa ismi Tamlika, sunana Tamlika, walaula anni, kuma ba dan ni ba, muwakkalatin bihinna, ba dan ni da aka wakilta a gare su ba, la'aqtalanna bani adama kulluhum fi yawmin wahidin. Lallai da wannan macizai wanda suke bayana sai sun hallakar da ‘ya'yan Adam gabaki ɗayansu a cikin wuni ɗaya. Walakin ni, sai dai cewa ni, iza safarat safaratan wahidatan wasu ma'anna sauti dakalanna tahtal ardi. Idan na yi motsi motsawa guda ɗaya, suka ji sauti na, suka ji motsi na, to za su shiga ƙarƙashin ƙasa. Walakin ya Balukiya, sai dai cewa kai ya Balukiya, in laqitu Muhammadun, a cikin wannan tafiya taka idan ka haɗu da Muhammadu, fa ahus minni salam, to ka karamta masa sallama daga gare ni, ka ce ina gaida shi. Summa maza Balukiya ila bilad Sham. Shikenan wannan bawan Allah Balukiya sai zarce ya tafi zuwa garuruwan Sham. Bayan wannan bawan Allah Balukiya ya tafi zuwa garin wannan Sham, fa'ata Baitul Muqaddis, sai ya tafi zuwa Baitul Muqaddis, wa kana biha habaran min ahbarihim yusamma Afanul Khair. Akwai wani ya kasance ɗaya daga cikin marubuta ko 'yan jaridu masu wanda suke su ne marubutan wannan masallaci. Sai ya samu ɗaya daga cikinsu ana kiran shi Afanul Khair. Da ya samu wannan bawan Allah Afan, fa'atahu, sai ya je wajensa, fasallama alaihi, sai ya yi masa sallama, Faƙala lahu, sai ya ce da shi, ya Balukiya, ya kai Balukiya, laisa haza zaman Muhammadin, wannan zamani bai zamo zamanin da za ka samu haɗuwa da Annabi Muhammadu ba ne, domin bai bayyana ba, wala zamani ummatu, kuma wannan zamani bai zamto zamanin al'ummar Annabi Muhammadu ba. Bainika wa bainahu, kuma tsakaninka da wannan annabi da kake so ka haɗu da shi, ƙoronin, akwai wasu ƙarni-ƙarni, wasu nonin, akwai shekaru masu yawa tsakaninka da wannan annabi. Saboda haka ba wannan lokaci ba ne za ka samu haɗuwa da wannan annabi, domin bai bayyana ba, kuma akwai sauran lokaci da yawa da shekaru. Sun maƙala Afanul Kair, sannan sai wannan bawan Allah Affan ya ce, ya Balukiya, ya kai Balukiya, a rani maudu'ul hayati, ina so ka nuna mun gurin da wannan macijiyar da ka gani, allati ismaha Tamlika, wadda ta faɗa maka ta ce ita sunanta Tamlika, ina so ka je ka nuna mun gurin da take. Fa in ƙudurat an asiduha rujitu an anala ma'akal mulkan aziman wa tahiyan hayatan ɗayyibatan ila an yaba asullaha ta'ala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lallai ne idan har muka samu iko muka farauci wannan macijiya, ina mai tabbatar maka cewa za ka samu mulki, mulki mai girma, kuma ni ina tare da kai a cikin wannan mulki. Za ka yi rayuwa mai tsawo, mai albarka, rayuwa mai kyau, mai daɗi. Allah zai barka, za ka ci gaba da rayuwa har ya tashi annabinsa Annabi Muhammadu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Shikenan, tunda Balukiya ya ji wannan albishir, sai Affan ya ce, bayan haka fata da fi dinihi, kuma za ka shiga cikin addinin wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kake so ka haɗu da shi. Bayan Balukiya ya ji wannan albishir, faman harasa Balukiya, na daga kwaɗayin da Balukiya yake na haɗuwar shi da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala dukuli fi dini Muhammadin, akan yana so ya shiga wannan addini na Annabi Muhammadu. Ƙala, sai Balukiya ya ce, ana arikal makan, lallai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan nuna maka gurin da wannan macijiya mai suna Tamlika, zan nuna maka inda take. Faƙama Afan, sai Afan ya miƙe tsaye, wa kaza tabutan, sai ya ɗauki wata akwati, min hadidin, wannan akwatin ƙarfe ce, wa amala fihi ƙadihaini, sai ya yi kofuna guda biyu na zinare, ya sanya wannan kofunan guda biyu a cikin wannan akwati. Fi ahadihuma khamrun, a cikin kofi guda ɗaya giya ce, wa bil ukra labanun, a cikin kofi guda ɗaya kuma nono ne. Sai ya sanya su a cikin wannan akwati. Sun masara jami'an hatta ta hayi ila maudi ila hayata, sannan sai suka tafi gabaki ɗayansu, da Balukiya da shi da Afan, sai suka bar gurin, suka matsa daga inda wannan akwati yake. Bayan sun koma gefe sun zauna, sun buɗe bakin akwatin nan inda wannan macijiya za ta zo ta shiga, sai suka koma gefe sai suka zauna. Bayan Affan ya haɗa wannan tarko, sun koma gefe sun zauna, faja'atul hayat, sai ko ga wannan macijiya ta zo.
Tabgi ra'ihatan, sai ta ji daɗin wannan ƙamshi, sai ta ji daɗin ƙamshin wannan giya da kuma wannan nono. Da ta ji ƙamshinsu, fadakalat, sai ko wannan macijiya sai ta shiga tabutin a cikin wannan akwati. Bayan wannan macijiya ta shiga cikin wannan akwati, fasharabat labana wal kamar, sai ko ta iske wannan kofi guda biyu, wanda ɗaya yake ɗauke da giya, ɗaya yake ɗauke da nono. Sai ko wannan macijiyar sai ta shanye nono, kuma ta zo ta shanye giyar. Fasakarat wanamat. Shikenan, bayan wannan macijiya ta shanye giya da nono, sai maye ya kama ta, wanamat, sai ta kwanta, sai ta yi bacci. Faƙama Afan, sai wannan bawan Allah Afan wadabba ila tabutun dabiban khafifan, sai ya tashi ya lallaɓa a hankali a hankali har sai da ya je zuwa wajen wannan akwati. Fa'agalaka alaiha babu tabutu, sai ya kama ƙofar wannan akwatin sai ya rufe. Wa hasanahu wa hasnahu wa akaza ha wa marra jami'an, sai ya kama ya sa ƙarfen ya datse inda wannan macijiya za ta rasa ƙofar da za ta fito idan ta farka. Sai ko suka tafi gabaki ɗayansu, suka bar wannan macijiyar domin ta bar su su je inda suke so su je, kuma sannan idan ba ta motsa ba, ƙananan macizai ba za su samu damar da za su cutar da Afan tare da shi da Balukiya ba. Bayan sun sa wannan macijiya a cikin tarko ta sha wannan kayan na maye da kuma nono, sai Afan da Balukiya suka rufe wannan. To bayan wannan bayan Allah Afan da shi da Balukiya sun rufe wannan macijiya sun tafi. Daga rufe wannan macijiyar ba su ƙara wuce wata bishiya ba ko wani tsiro, illa kallamahuma bi iznillahi ta'ala, har sai wannan tsuron ko bishiyar sun yi magana da su da harshe na fasaha, sun ba su amsa, kuma sun tambaye su abin da suke buƙata. To famarra bishajaratin, ana haka sai suka wuce wata bishiya, yuqalu laha karmal, ana cewa wannan bishiyar karmal, sunan wannan bishiyar karmal. Faƙalat, sai wannan bishiyar ta ce, ya Afan, ya kai Afan, man ya akuzini, ka sani duk wanda ya riƙe ni, wa ya kaɗi ni, ko ya yanke ni, ko ya ɗibe ni, wa ya daƙi ni, ko ya ɗibe ni ya maida ni gari, wa ya asur ma'i, ko ya matsa ni ya fitar da ruwana, wa dahani, ko kuma ya rina ni, wa ya ɗali bihi ƙadimuhu, ko ya rina ni ya fitar da maina a jikina, ya shafa wannan man ƙadamaihi a diga-diginsa, fa innahu ya gusul bihar sabi'atan, lallai duk wanda ya shafa ruwana ko maina a jikin sawunsa zai taka kogunan nan guda bakwai da aka kewaye duniya da su, zai taka wannan koguna na ruwa, fala tabtal qadamahu wala yagriqu, zai taka wannan kogunan ya wuce duk kogin da ya taka ƙafarsa ba za ta samu ruwa ba, kuma ba zai nutse a cikin wannan kogi ba har ya gama keta kogunan duniya gabaki ɗayansu. Duka-duka a nan za mu kwana. A karatu na gaba za mu ji shin su Affan da Balukiya sun samu yankar wannan bishiya, kuma sannan ya aka yi ya aka ƙarasa.
To, a karatu na gaba insha Allahu za mu ji ya aka yi da Affan da Balukiya da kuma wannan bishiya da macijiyar da suka garƙame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin ka yi koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.